Barista Junaidu Muhammadu Zakari, a shugaban gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Singa da kewayenta da ke nan birnin Kano, tarayyar Najeriya.
Yau wato an wayi gari bayan wannan hali da aka tsinci kai a ciki, mutane sun shiga kasuwa a fagauce, sai suka ji an ce kuma farashin kayayyaki ya canza daga inda yake, ma'ana an kun yi ƙari. Wani ƙarin haske za ka yi mutane kan dalilin wannan ƙari da ake zargin kun yi?
Magana ta gaskiya, mun karɓi ƙorafe-ƙorafe a ofishinmu na nan cikin kasuwa, kuma yanzu haka kira nan da kai mu muna zaune muna exco meeting, muna tattauna batun cewa diloli sun buɗe shaguna sun sayarwa da ƙananan 'yan kasuwa kayayyaki akan farashi mai sauƙi, amma kuma aka samu rashin sa'a, ƙananan 'yan kasuwa suna amfani da wannan damar tsananin buƙata, suna ƙoƙarin ƙara kuɗaɗe akan kayan. Yanzu muna zaune muna tattauna domin ɗaukar matakai da za mu ga cewa mun daƙile wannan. Daga cikin matakan da muka yanke shawarar a ɗauka shine za mu ba da dama cikin dare motocin kaya su, mun yi magana da kwamishinan 'yan sanda, ya kuma ba mu dama cewa za a iya a bawa duk motocin kaya shaida da za su shigo cikin kasuwa da daddare, kuma mun tanadi mutane za mu yi ƙoƙari a soke musu kaya da daddare. Wannan zai jawo a samu wadatar kayayyakin ta yadda za a daƙile wato damar da wasu 'yan kasuwa suke amfani da ita na ƙarancin kaya, suna tsawala, suna karawa kaya kuɗi.
Yau wato zuwa yanzu kenan mutane su kwantar da hankalinsu, za a ga canji.
Hankalinsu. Yawancin kare-karen da suke ji gaskiya ba daga diloli ba ne, kuma da alama ba daga kamfanika ba ne ba. Mun bincike abin, yanzu muna da invoices a gabanmu da muka karɓa. Mun karɓi na manyan 'yan kasuwa, mun ga irin rahusar da suka yi akan kayayyakin su, sun siyar sun yi adalci. Sannan kuma mun karɓi invoices na ƙananan 'yan kasuwa, shi ma kuma mun ga irin yadda suke ƙoƙari su gallaza wa mutane. Waɗannan da muka samu takardunsu, za mu gayyace su, za mu ja hankalinsu cewar lalle wannan abin su dakatar da shi ko kuma ɗauki mataki mai zafi a kansu, domin ba za mu yadda su ɓata mana sunan kasuwa.